Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wannan shiri na koyon harshen Turanci. Taken darasinmu na yau shine possessive adjectives, ma'ana adjective masu nuna mallaki. Su waɗannan adjective masu nuna mallaki ainihin su pronouns ne, amma saboda siffanta wani abu suke, shi yasa aka kira su da adjective, wanda shine siffatau. To za mu ji irin su ta yaya ake alaƙanta wa wani pronoun mallakar wani abu, kamar a ce wannan abun nawa ne, ko a ce littafi na, jakata, makarantata, gidanmu, duk ya ake faɗa su. A cikin wannan darasi za mu ji su insha Allah. To madalla, ga su nan kuma da muke gani, waɗannan su ne possessive adjectives, ma'ana adjective na mallaki. Ga my, his, her, its, your, their, our. My shi ake sawa a matsayin nawa idan za a jingina abu, mutum zai jingina kansa gare shi. My shi ake sawa I, pronoun ɗin I, ni. His shi ake sa pronoun ɗin he, shi. Her shi ake sa pronoun ɗin she, wato ita. Sannan its ake sa pronoun ɗin it, lamirin abin da ba mutum ba. Idan muka zo your, shi ake sa pronoun ɗin you, walau you singular na tilo ko you plural na jam'i. Their shi ake sawa pronoun ɗin they, su. Our shi ake sawa pronoun ɗin we, mu. Za mu gani a misalce. Misali, wannan kalmar ita ce book, littafi. Idan ina son alaƙanta littafin nan da kaina, zan ce my book, my book, littafi na. Har yau kalmar littafi, mu ɗauko wannan mu ƙara his book, littafinsa. Na gaba, her book, littafinta. Kalma ta gaba, its. Wannan kuma za mu yi amfani da wani abu saɓanin littafi. Misali, its place, wajensa ko wajenta, ma'ana wani abu dai da ba mutum ba ne. Ba mu yi amfani da littafi ba, kasancewar littafi ya fi alaƙantuwa ga mutum. Your book, littafinka. In mun yi amfani da shi da niyyar lamiri na jam'i, zai zo a matsayin your book, littafin ku. Na gaba, their book, littafinsu. In mun so mu sa shi da yawa, littattafansu, sai mu ƙara s, their books, littattafansu. Na gaba, littattafanmu shine our books, littattafanmu. In ɗaya ne zai zama ba s, our book, littafinmu. Har wa yau za mu iya alaƙanta kalmomi da dama. Misali, my house, gidana, madadin my book. My place, wajena. My food, abincina. His food, abincinsa. His place, wajensa. His house, gidansa. Her school, makarantarta. Her class, ajinta. Her place, wajenta. Her house, gidanta, da makamantansu, kamar yadda muke gani duka a nan gurin. To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na possessive adjectives, ma'ana adjectives na mallaki. Fatan za mu gane bambancin yadda suke zuwa a pronoun da kuma yadda suke zuwa a matsayin possessive adjective na mallaki, da yadda ake alaƙanta kowace kalma ga kowanne. Muna fatan kuna bibiyar darussa da maimaita kallon su domin ƙara fahimta. Sai mun haɗa cikin shiri na gaba, mun gode.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.